Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar masu ruwa da tsaki a Spaniya sun musanta cewa kutsen intanet ne ya janyo ɗaukewar wutar lantarki a ƙasa da ma Portugal a jiya Litinin. Ƙungiyar Amnesty International ta ce tsarin doka da kare haƙƙin bil'adama a duniya na cikin barazana sakamakon yawaitar laifuka na cin zarafin da ke ƙaruwa. A Najeriya, masana shari'a sun bayyana irin illar ƙwace kuɗaɗe da EFCC ta yi bayan kama wasu miliyoyin kuɗaɗen ƙasar waje a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano.
Lalle wannan abin babba ne, ya jawo asara ba ɗan ƙanƙanuwa ba wa 'yan kasuwan mu. Wannan kuma kuɗi ne na Sale da Isa da Musa da haka suke kawo kaɗan kaɗan su yi amfani su gurin yin canji. So wannan ya kassara 'yan kasuwar, ya talauta da dama, wani iya jarinsa gidan yanzu ya zama ba shi da komai.
To za ku ji hujjar su. Ƙasashen Kamaru da Chadi sun ƙaddamar da wata sabuwar gada a kan kogin Lagon a wani mataki na ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. To za kuma ku ji matakin da ƙasashen ƙungiyar IES suka ɗauka na neman shiga tekun Atlantika ta Morocco, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Prime Ministan Sipaniya Pedro Sanchez ya sake yin ƙin amincewa da duk wani abu da ka iya zama sababin katsewar lantarkin da aka fuskanta a ƙasar jiya Litinin. Kalaman sa na zuwa ne duk da bayanin da cibiyar kula da babban layin lantarki a Sipaniya ta yi cewa ba masu kutse ba ne suka janyo matsalar. Mr. Sanchez ya ce wani kwamiti zai yi bincike don gano musabbabin ɗaukewar wutar da ta kasance mafi muni da aka taɓa gani a Sipaniya da Portugal mai maƙwabtaka. Harkoki sun fara dawowa a ƙasar, sai dai har yanzu wasu wuraren na cikin duhu. Sannan lamarin na ci gaba da shafar harkokin sufuri, musamman a tashoshin jiragen ƙasa. Firaministan Canada Mark Carney ya yi amfani da jawabinsa na samun nasarar zaɓe wajen sake jaddada 'yancin ƙasarsa daidai lokacin da take fuskantar barazana daga shugaba Donald Trump. Mr. Carney ya ce Amurka tana ƙoƙarin kawo baraka a Canada domin ta zama ƙarƙashin ikonta, sai dai ya dage cewa hakan ba za ta saɓu ba. Ya ƙara da cewa Canada za ta yi nasara a yaƙin kasuwancin, kuma za ta gina alaƙa mafi ƙarfi ta fuskar tattalin arziki da ƙasashen G7. Babu tabbaci ko jam'iyyar Liberal ta samu gagarumin rinjaye a zaɓen, sai dai sakamakon zaɓen ya nuna yadda bukatun Mr. Trump da suka fusata al'ummar Canada suka yi tasiri a zaɓen.
The continuing threat to turn Canada into the
Wakiliyar BBC ta ce karuwar barazanar mayar da Canada ta zama jiha ta 51 a Amurka ya sauya ra'ayin 'yan Canada a zaɓen. Aƙalla mutum tara aka bayar da rahoton an kashe sakamakon rikicin kabilanci da a kusa da Damascus, babban birnin Siriya. Rikicin ya barke ne tsakanin wasu 'yan kabilar Druze tsiraru da ke ɗauke da makamai, waɗanda galibinsu suna zaune a unguwar Jaramana, da kuma wasu daga yankunan mabiya aƙidar Sunni. Tashin hankalin ya samo asali ne bayan ɓullar wani bidiyo da a ciki wani ɗan kabilar Druze yake aibata addinin Musulunci. Bayanai sun nuna cewa 'yan Sunnin suna da goyon bayan jami'an tsaro, sai dai gwamnatin ƙasar ta masu kishin Islama ta ce za ta hukunta duka ɓangarorin biyu.
Heavy gunfire continued as Druze elders met the security forces.
A cewar wakilin BBC, an ci gaba da jin karar musayar wuta yayin da jagororin kabilar ta Druze suka gana da jami'an tsaro domin kare karuwar yaƙin. Duka ɓangarorin sun nemi jama'a su kwantar da hankalinsu. To labaran na zuwa ne daga BBC. Rahoton da ƙungiyar Amnesty International ta fitar a bana ya ce tsarin doka da kare haƙƙin bil'adama a duniya na cikin barazana sakamakon yawaitar laifuka na cin zarafi da suka karu tun bayan da shugaba Donald Trump ya koma kan karagar mulki. Ƙungiyar ta Amnesty ta bayyana Mr. Trump a matsayin babban mai bayar da gudunmawa wajen yi wa doka makarkashiya, yayin da rahoton kuma ya yi magana kan ƙasashe kamar Rasha da China.
Amnesty has tough words for Donald Trump.
Wakiliyar BBC ta ce Amnesty ta yi kakkausar suka kan Donald Trump, inda ta zarge shi da rashin mutunta haƙoƙin bil'adama. Amnesty ta kuma zargi Isra'ila, wadda take fuskantar suka daga ƙasashe, da aikata kisan kiyashi a Gaza. Zargin da gwamnatin ƙasar ta yi fatali da shi, inda ta ce ba shi da tushe bare makama. Ƙungiyar ta kuma zargi ƙasashen duniya da nuna halin ko oho ga halin da miliyoyin mutanen da suka ɗaiɗaita sanadin yaƙin basasar Sudan ke ciki.
Ƙungiyar Amnesty ta buƙaci mahukunta a Kenya da su fitar da bayanai game da masu zanga-zangar adawa da haraji da aka kashe a Yunin bara. Ƙungiyar ta nemi martanin hukumomin ne bayan da binciken BBC ya gano wasu jami'an tsaron ƙasar na da hannu a harbe masu zanga-zangar a birnin Nairobi. Shugaban ƙungiyar Amnesty a Kenya ya ce duk da alkawuran da gwamnati ta yi, har yanzu ba a hukunta kowa ba game da kisan mutanen. Ƙungiyar da ke sa ido kan ayyukan 'yan sanda a Kenya ta saki wasu bayanai jiya Litinin, ɗauke da sunayen mamatan da kuma dalilin rasuwarsu, wasu ta sanadiyar raunukan da suka ji sakamakon harbin bindiga, wasu kuma sakamakon gurɓataccen hayaki mai sa hawaye da suka shaƙa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Spaniya, inda mai kula da babban layin wutar lantarki a ƙasar ya musanta cewa masu kutse ta intanet ne suka janyo ɗaukewar wutar lantarki a ƙasa da ma Portugal a jiya Litinin. Wani minista a Portugal ma ya ce babu wani bayani da ya shafi kutsen ta intanet a game da batun ɗaukewar wutar lantarkin da aka yi a ƙasar su. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Majalisar Tsaron Ƙasar Sifaniya ta gudanar da taruka da dama a ƙoƙarinta na gano dalilan da ya sa aka sami ɗaukewar wutar lantarki mafi muni a yankin. Zuwa yanzu dai an dawo da wutar a akasarin yankunan ƙasar. Sai dai ana ci gaba da fuskantar matsalolin da rashin wutar ya haifar. Gwamman mutanen da suka makale a tashoshin jiragen ƙasa na ci gaba da ƙoƙarin isa gidajensu a yayin da jiragen suka ci gaba da aiki. Shaguna da gidajen mai da suka rufe saboda matsalar wutar sun sake buɗewa. A babban birnin ƙasar Madrid, mutane na ta shewa suna tafawa a lokacin da aka maido da wuta a gidajensu. Firaministan Sifaniya Pedro Sanchez ya ce zuwa yanzu an dawo da wuta a yankuna da dama. A wani taron manema labarai ya shawarci ma'aikatan da ba su ayyuka na musamman da su zauna a gida a yau Talata.
En estas comunidades autónomas, los centros educativos permanecerán abiertos.
Makarantu za su kasance a buɗe, amma ba za a koyar ba. Game da ma'aikata a faɗin ƙasar kuwa, musamman a waɗannan yankuna da ba a dawo da wutar lantarki ba, ina kira gare su da su baiwa tsaron kansu muhimmanci, kuma ma'aikatan da ba sa ayyuka na musamman waɗanda za su fuskanci matsaloli wajen isa wuraren ayyukansu, ko kuma waɗanda mutanen da suka ɗauke su aiki suka umarce su da su zauna a gida, to su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun yi hakan.
Iremos lógicamente actualizando estas recomendaciones de servicio público.
Matsalar rashin wutar dai ta shafi miliyoyin mutane kuma an aika dubban jami'an tsaro. Gwamnatin Portugal ta ce an dawo da wuta a wasu sassa na tsakiyar Lisbon a yayin da matsalar rashin wutar ta janyo mummunar tarnaƙi ga hanyoyin sufuri kamar jiragen ƙasa da kuma sabis ɗin intanet a ƙasashen biyu.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga arewa maso gabashin ƙasar ke cewa akalla mutum 26 ne suka rasa ransu a jiya Litinin, sakamakon tashin wani bam da motar da suke ciki ta taka kan hanyar su da ke tsakanin garin Ran da kuma zuwa wato Gamboru Ngala. Mazauna yankin dai sun ce waɗanda suka mutu sun hada da maza da mata da kuma yara. Kawo yanzu dai hukumomin tsaron ƙasar wato jihar ba su ce komai ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mazauna garin na Gamboru Ngala sun ce suna zargin 'yan Boko Haram ɗin ne dai suka binne nakiyar akan wani kwalbati da ya haɗa hanyar zuwa garin Kala Balge da garin Ran, wanda kuma motar ta taka. Haka zalika sun ce baya ga mutanen da suka mutu, akwai mutum uku da suka samu raunuka, ɗaya daga cikinsu ya mutu a safiyar yau. Ga dai abin da wani da lamarin ya faru akan idonsa ya shaida min.
Da muka tafi suka taka na kiya mutanen ɗin a warwatse muka same su. Mun samu gawaki 26 a wajen. Sauran kuma uku sun ji rauni. Wallahi Isuzu pickup, irin pickup ne wanda sun tashi daga Ran suna zuwa Gamboru Ngala zuwa wajen 'yan uwansu, abun ya rusa da su. 16 ɗin maza ne, huɗu mata ne, shida kuma yara ƙanana.
To kamar ya yanayin jami'an tsaro?
A jami'an tsaro din wannan ba abin da ya shafe su ba, dalilin su yana nisa da su abin da ya faru.
To an yi yunƙuri an sanar musu?
A to an sanar musu, duka sun ji.
Shi ma wannan bawan Allah ya ce faruwar wannan lamari ya jefa al'ummar yankin cikin damuwa.
Sakamakon karyewar kwalbatin da ya haifar da cikas ga harkokin sufuri.
Daman ana samun wannan matsala ta 'yan bindiga jifa-jifa. To yanzu ne abin ya fara tsamari wanda hankalin jama'a ya fara tashi fiye da yadda ake tsammani.
To yanzu ya ake harkokin sufuri suke?
To dole harkokin sufuri su tsaya. Daman lokacin damuna kwata-kwata ma hanyar ba ta biyuwa saboda ruwa, sai dai a bi ta Kamaru a kai musu kayan abinci. Ana cikin jimami da fargaban me zai je ya dawo, ga wannan abu ya zo ya faru. Kada kuma a ce akwai wasu nakiyoyi wanda aka sake an dasa wanda mutane ba su san da shi ba.
A wani harin na daban kuma a safiyar yau Talata wasu sojoji sun mutu sakamakon taka nakiyar da suka yi akan hanyar Dambuwa zuwa Maiduguri, kamar da yadda wani mazaunin garin Dambuwan ya shaida min.
Motoci ne suna tafiya a civilian convoy daga Dambuwa zuwa Maiduguri. Akwai scanners wanda suke scanning mines a ƙasa.
Wato masu gano inda aka binne nakiya.
Yawwa, masu gano inda aka binne nakiya. To su ne in the process sai nakiyan da aka binne a ƙasa, wanda aka zaton yaran Boko Haram ne suka binne a area Nyaleri.
Kamar mutum nawa lamarin ya shafa?
Mutane biyu ne kuma sojoji.
Akwai waɗanda suka jikkata?
A sofa dai ba a ji wani jikkata ba. Sojoji sun ci gaba da duba nakiyoyi a ƙasa kuma sun wuce da motocin da ya kamata su je Maiduguri.
Kan haka ne na tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro na cikin gida na jihar Borno, Professor Usman Ta, amma sai dai hakan bai samu ba, duk da kiran waya da kuma gajeren sako da na aika masa. Wannan dai na zuwa ne bayan da adadin mutanen da mayaƙan Boko Haram da ke yankin karamar hukumar Chibok a jihar Borno ya karu zuwa mutum 14. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ta fara gudanar da bincike kan wasu miliyoyin kuɗaɗen ƙasar waje da aka kama a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. EFCC ta ce cikin kuɗaɗen akwai dalar Amurka da riyal na ƙasar Saudiya shaƙe a cikin wata jaka lokacin da aka ga wani ma'aikacin filin jirgin ya yi yunƙurin ɗaukar jakar a ƙarshen makon da ya wuce. A baya bayan nan dai an sha kama maƙudan kuɗaɗen ƙasashen ƙetare a filayen jiragen sama a sassan Najeriya wanda ake zargin ba halastattu ba ne. Daga Kano ga ƙarin bayanin Zaharaddin Lawan.
Cikin wata sanarwa da hukumar ta EFCC ta wallafa a shafukanta na sada zumunta, ta ce bayan wani bincike, jami'an kwastam sun gano kuɗaɗen ne da aka ɓoye cikin zannuwan gado, inda aka samu dala 86,500 da kuma fiye da riyal 305,000. An kama mutum biyu da ake zargin suna da hannu a filin jirgin saman na Malam Aminu Kano. Hukumar ta EFCC ta ƙara da cewa kuɗaɗen da kuma waɗanda ake zargin suna tsare a hannunta, kuma ta ce da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliyar Manta Sabo. Kan haka ne na tuntuɓi barista Abba Hikima, wani lauya da ke bibiyar irin waɗannan matsaloli, don jin ko me zai ce?
To lallai wannan babban matsala ce na farko, na biyu kuma abin bakin ciki ne, domin a dokar Najeriya ba wata doka da ta hana ka shigo da kuɗi Najeriya komin yawansu. Sannan kuma babu doka da ta hana fitar da kuɗi daga cikin Najeriya komai yawansu. Abin da ake so shine kafin ka fita ka cike declaration na customs da sauran dokoki da suke magana akan Money Laundering Prohibition Act shi ma na Najeriya na 2022 duka sun hana wannan. Wannan shine kawai abin da aka buƙata. Kuma kin yin wannan wato zai sa kuɗinka na halak ya zama a ƙwace su a mallaka wa gwamnatin tarayya. To abin da ke faruwa a fahimtar mu shine su 'yan kasuwar wafa ba sa samun canji daga gurin Central Bank da kuma bankuna. Forex yayi kaɗan. So sai su je Turai, wato a Saudi Arabia, sai su canji riyals da dala, ta fi sauƙi, sai su shigo ita Najeriya. In suka shigo sau tari ana kwacewa, wani lokaci kuma idan ma suka yi declaration din suka cike form din kenan, shi ma an samu an ƙwace.
Na tambayi barista Hikima ko ya zai kwatanta girman wannan matsala ta shigo da kuɗaɗe Najeriya amma hukumomi ke kwacewa saboda rashin bayyana su a hukumance?
Lalle wannan abin babba ne, ya jawo asara ba ƴan ƙanƙanuwa ba wa 'yan kasuwanmu, domin kuɗi na farko da aka ƙwace sun doshi wurin biliyan 2 ka canza zuwa naira. Wannan kuma sun doshi wurin miliyan 300 ko wani abin ka canza su zuwa naira. Wannan kuma kuɗi ne na Sale da Isa da Musa da haka suke kawo su kaɗan kaɗan su yi amfani su gurin yin canji. So wannan ya kassara 'yan kasuwar, ya talauta da dama, wani iya jarinsa gidan yanzu ya zama ba shi da komai.
Akwai zarge-zarge da dama cewa wasu kuɗaɗen ba halastattu ba ne, shi yasa wasu ke ɗare-ɗaren gabatarwa hukumomi.
Har wa yau ga Abba Hikima.
In gaya ma gaskiya, ni kusan a Wafa ma nake, ka gane, so na san yadda abubuwan Wafa suke. Wannan abu ba yanzu aka fara shi ba, amma shi wannan controller da ya zo da wasu abubuwa da yake so ya gyara aikin custom ɗin, domin Najeriya yanzu ta kusa shiga cikin blacklist. Me wannan yake nufi? Nan da ba daɗewa ba idan aka saka Najeriya a layin ƙasashe irin su Iran, irin su North Korea, to ina tabbatar ma kasuwanci da Najeriya ma zai zama abu ne mai wahala. To ya zama duk wanda ya cika ka'idojin nan, babu 'yan kuji-kujin nan, wato kuɗin da ake roƙa a gurin su na cin hancin nan da ake basu, ko kuma musu barazana sakamakon rashin ilimin su ko rashin wayewa su ko na irin wannan, ya zama wannan a tafiyar da shi, a basu karsashi da wato amincewa da gwamnati cewa idan kun bi doka kuɗin ku zai tsira. Idan muka wannan shine mafita kawai.
Kama waɗannan kuɗaɗe dai na zuwa ne kwana guda bayan da hukumar EFCC da ICPC da kuma hukumar kwastam suka gudanar da wani taron wayar da kai a Kano ga 'yan kasuwa da masu hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙetare akan hanyoyin da za su shigo ko fita da kuɗaɗe daga Najeriya bisa tsarin doka. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu a Kanan da ke Najeriya ƙarfe 3 ne da kwata haka lokacin yake a Damagaram ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je Kenya, amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da Najeriya. Inda haɗakar ƙasashen Sahel na IES suka haɗa da Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar ta Nijar ke neman shiga tekun Atlantika ta hanyar Morocco. Ƙasashen sun ce sun ɗauki mataki ne domin bambanta hanyoyin shiga tekun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS a bara. Shugabannin diplomasiyan ƙasashen ne suka bayyana wannan aniya da suka ce za ta ba su damar shiga kasuwannin duniya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yayin ganawar da suka yi da Sarki Muhammad na Shidda a jiya Litinin a fadar masarautar ta Morocco, ministocin harkokin wajen ƙasashe uku na ƙawancen Sahel da suka hada da Karamoko Jean-Marie Traore, ministan harkokin wajen Burkina Faso, Abdoulaye Diop, ministan harkokin wajen Mali, da Bakary Yaou Sangaré, ministan harkokin wajen Jamhuriyar Niger, suka bayyana wannan aniya ta ƙasashen na Sahel. Wannan wani ɓangare ne na daɗaɗɗiyar alaƙar masarautar da ƙasashen uku 'yan uwa na ƙawancen yankin Sahel da suka ɗauki iko a juyin mulki a cikin 'yan shekarun nan, tare da ficewa daga yankin ƙungiyar ECOWAS a shekarar da ta gabata. Ministocin sun yi maraba da shirin sarkin na inganta hanyoyin shiga tekun Atlantika ga ƙasashen Sahel, tare da jaddada cikakken goyon bayansu da kuma ƙudurinsu na gaggauta aiwatar da shi. Ministocin sun ce sun amince da shirin da zai ba su damar shiga a dama da su a kasuwannin duniya ta hanyar tashar ruwa ta Atlantika ta Morocco, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Morocco ya rawaito. A yayin wannan taron kuma, ministocin harkokin wajen ƙungiyar sun miƙa wa sarkin godiyar shugabannin ƙasashen su kan yadda ake nuna musu kulawa a yankin Sahel da kuma irin ayyukan da masarautar ke yi da kuma tsare-tsaren bunƙasa tattalin arziki da zamantakewar ƙasashen yankin da al'ummarsu. Morocco, babbar mai saka hannun jari a Afirka ta Yamma a fannin kuɗi da ɓangaren noma, ta sanar da shirinta na samun damar kasuwanci a Nuwambar 2023 bayan ECOWAS ta sanya takunkumin kasuwanci akan ƙasashen uku. Baya ga wannan kuma, ministocin sun